Egyptian snake. Mai yawa wani ya taɓa jin su ma muna da macizai kala kala, akwai su cobra, akwai su waye. To akwai Egyptian snake, shi ma yana rayuwa a cikin wannan kogin. An samu species ɗinsa daban-daban cikin wannan kogin. Amma wani abu da Ubangiji ya tsara, a cikin ruwan yake rayuwa. Idan ya tashi zai yi kwai, sai ya fita ya bar kogin. Allah bai tsara ya yi kwai a cikin ruwa ya haifu a cikin ruwa ba, sai ya fita ya je shamu shuri, shuri, sai ya yi kwai a cikin shuri. In ya yi kwai a cikin shuri, a nan zai yi kula da kwan nashi, ya yi kwancinsa, ya yi komai. Zai yi tsawon wata 2 kwana 60 a cikin shurin yana kwanci, sannan ya haifo 'ya'yansa. Idan ya haifo 'ya'yan suka gama fitowa a cikin kwan, sai ya kwaso yaran kuma sai ya dawo da su cikin wannan kogin da muke magana. Yana iya yin kwai kusan daga kwai 8 zuwa kwai har guda 20 a shekara. Wani lokaci ya haifu sau ɗaya, wani lokaci yakan haifu sau biyu. Yana daga cikin macizai mafiya guba. Yana wahala ya sari mutum ya rayu. Yana wahala kaga ya sari mutum a ce kuma mutum ya ci gaba da rayuwa. Yana matuƙar wahala sosai, saboda dafinsa da gubarsa, idan ya sare ka kai tsaye za ta yi attacking ɗin blood vessels ɗinka ne, jijiyoyin da ke ɗaukan jini su kai zuciya. Da haka daga ya sare ka, gubar shi cikin za ta shiga cikin blood vessels ɗinka kenan, jijiyar da ke ɗauke da jini a jikinka, sai sa gubar a cikin jini. Daga guba ta shiga jini kuma, kai tsaye zuciya ta nufata. Shi yasa in ya sari mutum yakan yi wuya kaga mutum ya yi minti 1 ko minti 2 ko 3, saboda kankace mai gubar ta je zuciya, sai ya samar da heart paralysis ko kuma lungs paralysis. Saboda kaga a cikin jini akwai oxygenated blood, akwai deoxygenated blood. Da haka yanzu zuci abinan jinin da iskar da ma huhunka za ta kwasa ta yi aiki, huhunka zai kwasa ya yi aiki da shi, shi ma wannan jinin, wannan iskar da ke cikin jinin, oxygen, ita ma tana ɗauke da wannan gubar. Da haka a take yanzu huhunka sai dakata da aiki. Zuciyarka ma jinin na zuwa ita ma da wannan gubar, a take zuciyarka ita ma ta daina, sai ta daina aiki. Shi yasa yakan yi wuya ya sari mutum mutum ya rayu. Amma ga sauran macizai da dafin su bai kai dafin shi irin waɗannan macizan masu munanan dafi ba, kawai idan suka sare ka su za su fasa je waje ne kawai ka yi ta bleeding. Bayan ka yi bleeding, in an kawo agajin gaggawa shikenan, a kama support ɗin gaggawa ka rayu. In ba haka ba, in za ka rayu. In ba haka ba ne, overbleeding ne yasa ka mutu. Amma wasu gubobin su ma ai ba sa iya kashe mutane ma. Nawa ne maciji ya sa mutum kaga za a ɗan yi dabaru na gida kan mutanen ƙauye ga mutum ya rayu. To amma akwai maciji da in ya riga ya sare ka, to kuma sai dai wani labarin ba kai ba. To a cikin wannan kogin Allah ya kaddara ana samun wannan macijin. Da haka kuma species na kifaye barjak. Da haka shi yasa mutanen Habasha suke ce mishi ma Allahnsu, saboda gani suke kamar rayuwarsu gaba ɗaya wannan kogin ne yake ba su rayuwa. Gani suke yau da a ce babu wannan kogin fa ba su da rayuwa, shi yasa suke kiran shi Allah.